I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasa guda ɗaya tak da aka murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ranar Juma'a da ta gabata. Tun da mun sani ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta doke Wolves da ci ɗaya tak mai ban haushi akan hanyar su na yunƙurin samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Za mu dubi wannan wasa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu ko shakka babu. Yayin da daga nan za mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban, musamman makomar ɗan wasa Kevin De Bruyne a cikin sansanin Manchester City, kalamai daga bakin wannan ɗan wasa bayan ya zira wannan ƙwallo guda ɗaya tak da ta ba Manchester City nasara a wannan wasan, har da bayani daga bakin Pep Guardiola dangane da wannan fitacce gwarzo kuma gwanin ɗan wasa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Bayan nan za mu dubi jerin wasanni da za a fafata ƙwarai da gaske a ranar Asabar ɗin nan. Tunda mun sani ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar ajin Premier za ta tunkari AFC Bournemouth. Bayan mun dubi wannan wasa da kalaman Mikel Arteta dangane da wannan wasa da kuma rahotanni da suke yawo a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal, za mu dangana bayanai da muke ɗauke da su a karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Valladolid. Barcelona za ta dawo yakinta na neman lashe gasar cin kofin La Liga, inda za ta tunkari ƙungiyar da take kasan teburi a wannan gasa na cin kofin La Liga. Ƙungiyar da ta riga ta dangana gasa mai daraja ta biyu a kakan wasa mai zuwa. Za mu dubi bayanai daga wannan wasa insha Allah tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, har da kalaman Hansi Flick, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona, wanda ya yi bayanai ƙwarai da gaske har da shirye-shiryensu na tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan a daidai wannan gabar. Duk za mu dubi waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya a cikin sansanin Barcelona kafin kuma mu dangana birnin Madrid a daidai wannan lokaci, inda a nan tabbas akwai shirye-shiryensu na tunkaran karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo a ranar Lahadi. Amma kafin karawansu da Celta Vigo akwai bayanai daga cikin sansanin atisayen ƙungiyar wanda yake ƙara jaddada cewa raunukan 'yan wasa sun ƙara ƙaruwa a cikin sassanin Real Madrid. Akwai damuwa ƙwarai da gaske saboda 'yan wasan ana iya cewar ma yanzu kan sun riga sun ƙare, ba wasu sauran 'yan wasa da suka rage sai 'yan takaitattu a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Real Madrid. Za mu dubi bayanai kan ɓangaren 'yan wasa. Za mu dubi bayanai kan makomar Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Daga nan za mu dubi kalaman mai horas wanda Real Madrid take yunkurin kawowa Xabi Alonso a daidai wannan lokaci, sai kuma mu dubi bayanai dangane da sabbin 'yan wasa da ake tunanin ga wato mai horaswa Xabi Alonso zai yi yunkuri domin ganin cewa ya same su don su tallafa masa ya inganta wannan tawaga na Real Madrid su taka rawa fiye da wadda suka taka a wannan kakar ko shakka babu. Haka za mu ɗebi bayanan mataki-mataki a cikin sassanin Real Madrid mu dube su kafin kuma mu tsallake wannan ƙungiya mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kuma tunda muna ɗauke da bayanai sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, shirye-shiryensu na tunkaran wasan ƙarshen mako, har da kalaman mai horaswa Enzo Maresca a daidai lokacin da wasu rahotanni suke hasashe dangane da mai horaswa da irin 'yan wasan da yake buƙata a kakan wasa mai zuwa, wanda waɗannan bayanai suna da alaka da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci, inda ita ma mai horar da ita wato Arne Slot ya gana da manema labarai tare da bayani kan shirye-shiryensu na tunkaran kakar wasa mai zuwa a cikin sassanin wannan ƙungiya. Haka za mu ɗibi bayanan gabaki ɗayansu insha Allahu ɗaya bayan ɗaya, babu ƙungiyar da za mu shiga jerin ƙungiyar gabaki ɗaya domin mu warware bayanai mataki-mataki a daidai wannan lokaci a cikin wannan tattaunawa ko shakka babu. Dole mu aikata hakan Allah da idan Allah ya ba mu aron lokaci. A wannan mataki mu faro daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, sansanin Manchester City, wasa da suka buga. Amma kafin sannan, kafin wannan karawa ne mahukunta a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila suka fidda jadawalin 'yan wasa waɗanda suka yi fice a wannan kakan suka fi taka rawar gani. An fidda 'yan wasa 11, an kuma fidda 'yan benci a cikin wannan tawaga gabaki ɗaya. An riga an shiga tafka muhawara, amma ni na daɗe da daina magana kan irin waɗannan bayanan saboda ba ma amfani, ko kai bayanin ba shi zai sa a canja ba. Amma dai gaskiya guda ɗaya ce kuma kowa santa. Mai tsaron raga Matt Sels na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest shine mai tsaron raga na farko a cikin wannan tawaga, yayin da jerin 'yan wasan baya sun haɗa da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold na Liverpool, Virgil van Dijk na ƙungiyar ta Liverpool shi ma, ga Gabriel Magalhaes na Arsenal, sai kuma Milos Kerkez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth. Tsakiyar fili Declan Rice, Ryan Gravenberch da Cole Palmer.
'Yan wasan gaba ko Matheus Cunha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves, ga ɗan wasa Alexander Isak na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United da kuma Mohamed Salah, ɗan wasan da ya fi kowa zara ƙwallo a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakan. 'Yan wasan benci sun haɗa da wato Bukayo Saka, Bruno Fernandes yana ciki, Alexis McAllister, Erling Braut Haaland, duk da William Saliba duk dai sun fito a cikin wannan jadawali na 'yan wasa wanda suke benci a cikin jerin 'yan wasa da suka fita taka gani a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Cole Palmer me yake a cikin wannan tawaga uku dan ya ci ƙwallo 14 ne na kashe sa shiga. Trent Alexander-Arnold ba ya ƙoƙari, amma wasa nawa ya rasa, raunuka nawa ya samu ya fita daga cikin wato tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ma. Abubuwan da ya gasu nan gasu nan, abin sai hankali. Mu bar musu bayanin su, mu dai mun gaya maka cewar ga yanda jadawalin ta kasance shikenan. Bencin ma ba gaba ɗaya na gaya maka ba. Yawwa, fitattun 'yan wasa da suka fi ƙoƙari ne kawai na ɗiba shikenan, na bayyana su ɗaya bayan ɗaya, magana riga da ya ƙare. Mu ajiye waɗannan bayanan, mu yi abin da ya kama a wannan mataki, bayanai dangane da wasanni ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ƙungiya ce wadda ta samu nasarar doke abokiyar karawarta da Wolves da ci ɗaya tak mai ban haushi. Gwarzo, gwani, fitaccen ɗan wasa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City shine mutumin da ya taɓa zare ƙwallo ɗaya tak a wannan karawa City ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Amma aka ce za a yi bayani kan wannan wasa a matakin wannan ƙwallo kawai ba adalci wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves maganar gaskiya. Dan Wolves kafin City ma ta zira ƙwallo ta ɗame City, ta matse ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, tana ta ƙoƙarin ta zira mata ƙwallo. Sun kuma samu damammakin ba, suka yi ta asarar damammakin da suka samu har suka bar Kevin De Bruyne ya yi amfani da dama da wato ƙungiyar ta Manchester City ita ma ta haɗa cikin waɗannan wasanni mintuna 45 farko ya zira ƙwallo. Kafin wannan ƙwallon da ya zira, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ta samu ƙwallo wanda har Turki ta buga. Ait Nuri har Turki ya buga a wannan wasan. Bayan nan sun samu damammaki, kalli ƙwallon da Matheus Cunha ya cire, Bellegarde ya saro ta, wani ne sunansa, ya kwanta zai da ƙwallon ya gara. Shi ma Bellegarde din zai iya cin ƙwallon fa, saboda mai tsaron raga ya riga ya fito ya tunkare shi gabaki ɗaya. Ka zaɓi guri ya bar maka zaren, ka buga ƙwallo shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Haka suka yi ta asarar damammakin jifa jifa daga lokaci zuwa lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Amma abin da ya burge ni da su shine ƙwarin gwiwan da suka ɗauko suka zo wannan wasa da shi, saboda duk ƙungiyar da ta lashe wasanni shida a jere kana tsammani ta samu irin wannan ƙwarin gwiwa, ta yi tunanin cewa babu wanda zai iya taka mata birki akan matakin da take a daidai wannan lokaci. Shine abin da ya faru da Wolves katse a wannan wasan, kuma suka taka rawa ko shakka babu, suka yi ƙoƙarin ba mara kunya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Amma duk inda nagarta yake yana nan a cikin wannan tawaga har yanzu, duk da gwagwarmayar da suke a wannan kakar ko shakka babu. Kevin De Bruyne dan wasa ne wanda watakila wannan shine ƙwallonsa na ƙarshe da zai zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Amma fa ƙwallayen da ya zira suna da matuƙar muhimmanci a tarihin ƙungiyar. Saura masa wasa ɗaya tak ya karkare murza wasanni wa ƙungiyar ta Manchester City a wannan filin wasa na Etihad. Amma kaga ko ba komai ya ba magoya ba abin da za su tana da shi su ce tabbas wannan gwani gwarzon ɗan wasa mashahuri wanda ya taka rawa a wannan ƙungiya, ya yi suna a wannan ƙungiya, ya shiga cikin wato shahararrun 'yan wasa da suka taɓa murza leda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, tabbas ya cancanci yabo na musamman. Ka duba wannan ƙwallon da ya zira, zallan zunzurutun iyawa ne. Ka san me kana iya cewa Kevin De Bruyne ya riga ya tsufa, irin wato kuzari da ke da shi na murza wasanni a baya babu shi yanzu, saboda shekaru sun kama shi, ya buga ƙwallon da yawa, wannan ƙwallon da ya buga ta riga ta karar da shi gabaki ɗaya. Amma kuma na kai na kai, ilimi ilimi ne in gaya maka, a ko ina ne in mutum yana da ilimin ƙwallo magana ya riga da ya kare, ya san duk abin da yake faruwa a kusa da shi, ya san me zai da ƙwallon kafin a bashi, ya riga kuma ya san guraben da ya kamata ya dinga saka kansa domin ganin cewa ya yi amfani da irin damammakin da ya samu a karawansa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Idan baka manta ba, kamar yadda Pep Guardiola ya faɗa ne, ya ce karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ana cin su 2-0. Ƙwallon da ya zira a bugun tazara shine abin da ya farfado da Katashe City a wannan wasan, ya taso da ruhin su suka kuma samu nasara a wannan kara har da cibiyar. To a wannan karawa ƙwallon su guda ita ce ta biya buƙata ma gabaki ɗaya. Amma kuma in ka lura yanayin yadda iso da kansa akwatin ya da 18 akan lokaci, Jeremy Doku ya gaishe ya bashi ƙwallon ya zira ta raga, duk mataki ne na ya san abin da ake buƙata, kuma gogewa ba ƙarya ba ne a duniyar ƙwallon kafa shine abin da ya fara da KDB ƙwarai da gaske a wannan wurin. Ƙwallo ɗaya har guda 108. Ya ba da tallafin zara ƙwallo 170 wannan ƙungiya a wasannin da ba su fi 400 da wani abu ba. Kai idan ka iya ka iya ne kawai, babu wanda isa ya ƙwace maka iyawarka. Shine abin da yake taimakon City da Kevin De Bruyne a daidai wannan lokaci suke yunkuri na ganin cewa sun samu wannan tikiti mai matuƙar muhimmanci na dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa.
Magana ta gaskiya shine, kamar yadda na kwana biyu ina bayani ne, City yanzu damuwanta ba salon wasa ba ne. City yanzu damuwanta ba wani dabaran wasa ba ne. Abu guda ɗaya da suka tasa a gaba kawai shine wannan tikiti na gasar cin kofin zakaru, kawai shine abin da suke buƙata a daidai wannan lokaci domin su taimaki kansu a kakan wasa mai zuwa. Ka san fa duk da City tana mataki mai kyau, idan har bata samu wannan tikiti ba, tabbas zai dan bata matsala kaɗan a kasuwar musanyar 'yan wasa. In ta samu wannan tikiti, ya ƙara bunƙasa kuɗin da take so ta kashe. Dan ka san yanzu dole ne City ta hiddo kuɗi maƙudai ta kashe su domin ta yi yunƙurin inganta tawaga dan kakan wasa mai zuwa a yi gasa da ita da kyau a gasar ajin Premier. Dan ta sani Arsenal za ta inganta tawaga, Liverpool za ta inganta tawaga, ƙungiyoyi irin su Chelsea duk za su ƙoƙarin farfadowa, Manchester United za ta taso, Aston Villa, Newcastle United, kowa zai yi yunƙurin tawowa ne domin a taka da shi a yi fafutukar neman lashe wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma kowa da kuɗi a asusunsa za su inganta tawaga gaba ki. To City ta san da wannan, ita ma dole ta yi wannan yunkuri ƙwarai da gaske. Amma a wannan matakin damuwansu duk ba wannan ba ne, illa iyaka su samu wannan tikiti. Ka gani wai a ce ƙungiyar Pep Guardiola ita ce aka matse ta a wannan mintuna 45 na farkon, kamar yadda Wolves ta matse ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Mintuna 45 na biyu ma fa sun riƙe wuta Wolves ɗin nan. Wallahi sun riƙe wuta saboda suna da yakinin cewa suna iya zare kwallayen, ko ce suna iya zare ƙwallon har su yunkurin samun nasara ba, tunda ƙwallon ai guda ɗaya ne tak. Matheus Cunha ya ƙara bugan turki a mintuna 45 na biyu. Ka san me wannan kuna ko? Matheus Cunha ya iya ƙwallo. Kwarai ko da gaskiya iya ƙwallo, ko shakka babu. Amma inda matsala na take da shi shine, a bayanan da ne lokacin da Manchester United suke ƙoƙarin wato fara tattauna neman ɗaukar sa, akwai rahotanni da suka ce yana kashe lokaci sama da kashi 70 na wasa da yake murza yana tafiya. Na fara zuba ido kan wannan lamarin kuma na ga haka ne bayanin ƙwarai da gaske. Yana buga ƙwallon senior man ne. Ka san senior man ai, wanda duk ƙungiya babu kaman sa. Dan haka babu wanda isa yake masa yi kaza, yi kaza ko kai kaza. Kai kawai abin da kai shikenan buƙatar ka ta biya. Kuma na gane cewa a duk lokacin da suka ɗauki ƙwallo shi suke nema, kuma in sun bashi shi ne yake shuka ta'asa wa jerin ƙungiyoyi da suke tunkara, ko shakka babu. Amma dai a wannan karan hakarsa bata cimma ruwa ba. Amma a manyu idan ya kuskure je yana wannan tafiye-tafiyen, Allah idan magoya baya suka fara zagin sa, musamman 'yan shafin Twitter, billahi lazi shi da kansa zai ɗaura takalmi ya fara gudu, bai ma san lokacin da zai haka ba. Dan na ga ma karɓi da magoya bayan Manchester United, sun iya saka mutum a matsin lamba, sun iya saka ka fuskanci kanka a mataki na tashin hankali, ko shakka babu. Kevin De Bruyne ya tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves bata samu komai a wannan kara ba saboda wannan ƙwallon da ya zira. Kuma City ta sake murza wasa da ba a zira mata ƙwallo ba. Babu ruwanta da wani lissafi bayan nasara a wannan matakin saboda gurbin gasar cin kofin zakaru. Na yi maganar inganta tawaga. Ka dubi jerin 'yan wasa da suka fara wannan wasan: Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan, Mateo Kovacic, Bernardo Silva. Ina da tabbacin uku daga cikin waɗannan 'yan wasan kaka mai zuwa ba za su dinga fara wasanni wa City ba. Umar Marmoush dai yana nan, wannan tun da sabo ne. Jeremy Doku shi ma yana nan, ko shakka babu. 'Yan wasan baya Nico O'Reilly, Manuel Akanji da ya shigo, Josko Gvardiol, Ruben Dias duk suna nan a cikin sassanin City. Amma dole Pep zai nemi namba biyu kuma zai inganta tsakiyar fili da 'yan wasan gaba, nan ma zai ƙoƙari na ganin cewa ya bunƙasa abubuwa. Akwai 'yan wasan gaba kan isassu ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya. Mu koma ga matakin Kevin De Bruyne, wanda yanzu yake ƙoƙarin adabo da wannan ƙungiya. Ya bayyana cewa a wannan mataki shi kansa ba shi da wata masaniya dangane da makomarsa a daidai wannan lokaci. Shi da kansa ya bayyana haka, ya ce babu wani abu da zai iya faɗa ƙwarai da gaske a wannan mataki saboda fa tabbas ba wani bayani dangane da makomarsa a halin yanzu. Duk da shi ma Pep Guardiola ya jinjina wannan dan wasa, tabbas ya jaddada cewa guduma da yake ba Manchester City guduma ne mai matuƙar muhimmanci. A cewar Pep Guardiola, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ya bayyana cewa Kevin De Bruyne babu wani abu guda ɗaya da zai yi domin ganin cewar ya sake jaddada iyakar iyawansa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a halin yanzu, ko ya nuna wani abu da yake ɗauke da shi a cikin sansanin wannan ƙungiya. Nake maganar ka dutse ƙwarai da gaske. Pep Guardiola nagartansa an riga an santa, iyawarsa an riga an santa, komai nasa an riga an sani a cikin sansanin City, ba ma magoya bayan City ko mahukunta a City ko shi karan kansa mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ba. Duka gasar ajin Premier ne, duk ƙasar Ingila kowa san Pep Guardiola, ya san dan wasa Kevin De Bruyne gwarzo ne kuma gwani ne, fitacce ne, mashahurin dan wasa ne a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Pep ya yi bayani dangane da Erling Braut Haaland, dan wasansa wanda ya ɗaga shi yana ƙoƙarin motsa jiki, ana tunanin cewa zai sako shi a wannan karawa. Ya ce da ya tashi.
Da ya duba ya gani ya gane cewar ƙwarai da gaske dan wasan atisaye guda biyu kacale kafin tunkaran wannan karawa, ya ce gaskiya ya wuri wanda su lallaba shi, kuma suna fatan cewar zai buga musu wasu wasanni kafin wannan kakan wasan ta karkare ƙwarai da gaske, saboda sun sani akwai wasanni da suke da shi a gasar ajin Premier wanda yanzu haka nasarori biyu kacal suke buƙata daga wasanni uku, dan suna buƙatar maki shida ne kacal domin tabbatar da gurbin su na karkare a mataki na wato gurabe da za su samu nasarar dangana gasar cin kofin zakaru. City yanzu haka tazarar maki uku ne kacal tsakaninta da Arsenal, wanda tabbas mun sani Arsenal tana da kwanton wasa. Ta tsere wa Newcastle United, ta tsere wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, Aston Villa da Nottingham Forest gabaki ɗayan su. To mu dangana matakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci, wasa da za su murza a ranar wato Asabar ɗin nan a gasar ajin Premier da misalin ƙarfe 5:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wannan wasan yana iya kasancewa wasa ne da za a ci yana ɗauke da hatsari ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya. Dan mutumi na maganin gaskiya shine irin waɗannan wasanni da ake tsaka tsakanin wasa a gasar cin kofin zakaru suna zuwa da hatsari ko shakka babu wa jerin ƙungiyoyi da suke buga su a daidai wannan lokaci. Dan ka sani yanzu haka hankalin Arsenal yana kan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Ka sani yanzu haka hankalin Arsenal gabaki ɗaya ya taru akan wannan wasa ne. Wato mai horaswa Mikel Arteta duk nazarinsa ya kare akan yadda za a yi ƙungiyarsa ta wato Arsenal ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato menene sunan su PSG ta dangana wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin zakaru. Wannan shine mataki na layi da aka ja a wannan kakar a cikin sassanin Arsenal. Kana tsallake wannan layi shikenan. Wasan ƙarshe na gasar zakaru sai an kammala kakan wasa mako guda kafin, ko ce mako guda bayan kakan wasa ta karkare ka baki ɗaya za buga wannan wasa. Kaga cikakken hutu kake da shi kenan kafin ka tunkari wannan wasa, sai in takaitattun wasannin ka a gasar ajin Premier ne kawai zaka buga gabaki ɗaya. Gasar cin kofin FA ne za a gama 17 ga watan Mayu, gasar cin kofin Europa 21 ga watan Mayu shikenan. Amma gasar zakaru sai an kai ƙarshen kakan wasa an gama da ita ne za a ce to shikenan an kulle ƙofa gabaki ɗaya. Kowa ya tafi gida sai kakan wasa mai zuwa kuma za a dawo gasanni gabaki ɗaya, zakaru, gasar league da komai da komai. Sai a mai da hankali kan wasannin ƙasashe a gasar Nations League da kuma gasar cin kofin Club World Cup, wanda wannan ba kowa ba ne zai buga. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tana taka rawa a duk lokacin da AFC Bournemouth ta zo ta same ta a gida. Dan a wasanninsa 20 da suka gabata a wannan filin wasan Emirates, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta doke AFC Bournemouth da ci 20, ita ko Bournemouth ɗin ƙwallo 4 kai ta kaɗai ta zira. Kaga jimilla ya nuna cewa Arsenal ɗin tana da gagarumin rinjaye, wanda ma a wasannin su guda bakwai da suka gabata a wannan filin wasa na Emirates, Arsenal ɗin rashin nasara ɗaya taktai a wato waɗannan wasanni da ta fafata tsakanin ta da AFC Bournemouth, kamar alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Kamar da faɗa, dole ne Arteta sai ya yi nazari akan shin yaya zai yi da wannan wasa, shin wasu 'yan wasa zai ɗiba su buga wannan wasa, shin ta ina ne zai tunkari wannan wasa, saboda hankalin sai yana kan gasar cin kofin zakaru. Arsenal tana iya sayar da wannan wasan ta sallamar da shi saboda ta yi lissafin tunkaran gasar cin kofin zakaru, dan ya kamata nazarin ta ya kasance akan wannan kara da PSG ne. Duk wuya, duk tsiya, duk tsiya tsiya, Arsenal sai ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Amma saboda ta kare kanta da karamci da daraja ne ya kamata ta karkare a wannan mataki na biyu. In ba haka ba kun san halin yan adawa za su zo neman ku ɗaya ba ɗaya, musamman idan ba ku samu nasarar doke PSG a gasar cin kofin zakaru ba ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Kada ku bi su Buhari lawan hayanin da suke da su Ibrahim Dakin Dakatu da su Jamilu Lukuru an doke ku. Wannan wasan wasa ne wanda ya kamata ku manta da shi gabaki ɗaya. Shine kawai ku manta da shi duka, a tete hutar da 'yan wasa, ku yi nazari yadda za a yi ku samu nasara a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG kawai shine maganan a daidai wannan lokaci. Amma ba zan yi mamaki ban Arsenal ta doke Bournemouth din ba, dan Bournemouth kan gidan shirme ne in ga maka. Yauwa suna iya kwafsawa, za su iya ƙoƙari a wannan wasan su buga shi da kyau, su taka rawa ƙwarai da gaske. In an tashi a jinjina musu a ce sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari, amma hakar su bata cimma ruwa ba, sai a doki sa ƙarshen wannan wasa shikenan magana riga da ya kare. Musamman a wannan bugun kusurwa da ake ta bayani, tabbas su ma suna fuskantar ƙalubale a wannan bugun kusurwa da ake sarowa ko bugun tazara idan Arsenal ta same su ta yi amfani da su ta hanyar da dace. Maganan kenan, amma bara mu zuba ido mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Amma game da na faɗa, Arsenal ba ta da wani bayani da ya wuce a wannan wasan ta yi watsi da shi kawai. Hankalin ta ya zama da cewar 100% yana birnin Paris ta ƙasar Faransa a ranar wato Talata mai zuwa kenan, ko in ce Laraba mai zuwa, inda nan ma za a yi ba ta kashi ƙwarai da gaske a birnin Paris ta ƙasar Faransa.
Gurbi ne na neman wasan ƙarshe a gasar cin kofin zakaru ko shakka babu. Kada mu ɓata lokacin mu muna bayani akan wasan da Arteta yana iya yanke hukuncin amfani da su Max Dowman da sauran jerin 'yan wasa, ko da ke Jorginho baya nan yanzu, amma da duk irin su Ethan Nwaneri duk a saka su su buga wannan wasan. Shi wasan su ne kawai sun saka da su Martinelli su huta, Declan Rice shi ma ya huta domin ganin cewa ya tashi akan matakin da ya dace a ranar Laraba domin tunkaran PSG ta hanyar da ya dace a wannan wasa da biyu. Don komai da komai da Arsenal take da shi ya kamata je wannan wasa da shi ne. Kayan yaƙin su, jikin su, jinin su, zuciyar su, komai nasu. Yawa in akwai da za su ɗauki asusun ƙungiyar gabaki ɗaya kuɗin su su tafi da shi, su tafi da shi. In ya kama su zauna a can ƙasar Faransa ne ma su zauna. Saboda in dai har suka da gida ba tare da wannan gubi na wasan ƙarshe ba, gaskiya za a samu matsala. Kakan ba za ta yi daɗi ba gabaki ɗaya idan aka zauna aka yi nazari akan yanayin yadda abubuwa suka tafi, dan fa mutane da yawa za su ɗora laifi akan Arteta. Amma ni ba zan ɗora masa laifi ba, saboda duk ana tafiya ne akan matakin gina ƙungiyar domin ganin cewa a shekaru masu zuwa sun samu nasarar lashe irin waɗannan kofuna, gasar zakaru, gasar ajin Premier da ma sauran ƙananan kofuna a ƙasar Ingila. Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin a daidai wannan lokaci ya bayyana cewa tabbas a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin yanda abubuwa suke tafiya, idan suka ci gaba da tafiya a haka, da yiwuwar ɗan wasan su na wato gaba Kai Havertz zai ɗaya murzale da a wannan kakar wasu ɗan takaitattun wasanni kafin kakan wasan ta karkare, kamar da mai horo sun ya bayyana. Ƙarfe 5:30 shine lokacin da Arsenal ɗin za ta wato ɗaura takalmi a saka riguna a kuma sanya safa domin ganin cewa an buga wannan wasa. Amma wasa ne wanda kana iya cewar bashi da amfani dan an kammala gasar ajin Premier ma gabaki ɗaya. Kai Havertz in ya dawo wataƙila sai dai wasan ƙarshe na gasar zakaru a wannan kakan zai iya buga idan Arsenal ta kai. In bata kai ba ko sai dai fafata sauran wasanni da suka rage a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Babana, gasar Premier an kammala ta. Arsenal komai kai a wannan wasan an yafe muku. Mu je birnin Barcelona ta ƙasar Spaniya. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Valladolid ƙarfe 8 na dare agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi, ƙarfe 7 agogon GMT da ma ƙasar Ghana. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wannan wasa wasa ne wanda zai zo da muhimmancinsa, amma kuma wasa ne wanda zai iya zuwa da sauƙi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Dan kamar da na bayani, kana iya cewar filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Valladolid, kai ƙungiyar ma gabaki ɗaya kana iya cewar gidan bikin Barcelona ne. Ana iya kiransu matan Barcelona ma, ba za ka yi kuskure ba in ka faɗa haka. Dan wasa na farko 7-0 suka yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Valladolid a filin wasa na Montjuic, filin wasa na wucin gadi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Amma ka san gogaggen mai horaswa wanda kullun yana sara ne yana duba bakin gatari, Hansi Flick, a bayaninsa cewa irin waɗannan wasannin ne suke iya tilasta mutum ya gagara lashe gasar cin kofin league, musamman idan ya wasa da su. Nace to kaga mai horaswa mai dogon nazari kenan. Ya zama da cewa yana bayani wa 'yan wasan sa kada su rena wasa, dan in ka rena wasan kana iya fuskantar ƙalubale. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Valladolid tana iya kare mutuncinta ta fito domin ganin cewa ta taka muku birki, akalla ko ba komai su ɓata ruwa domin ganin cewa sun jagwalgwala muku aiki kuma su kare mutuncin su ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Valladolid, maganin gaskiya shine abubuwa sai a hankali. Ƙungiyar da take kasan teburi ne a wannan gasa. Ƙungiya ne wanda a wannan kakar ya riga ya tabbata cewa an kore ta a gasar cin kofin La Liga, kakan wasa mai zuwa ba za ta fafata gasar ba tunda makin ta 16 ne kacal daga wasanni 35. Kakan wasa ta bana ya kasance mai cikakken ƙalubale wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. A gasar cin kofin La Liga ita ce ƙungiyar da aka fi zura kwallaye a wannan kakan. An zura mata ƙwallo 81 na ga maka. Gashi ita ce ƙungiyar da duk gasar ba wanda kai ta ƙarancin zura ƙwallo a ragar jerin ƙungiyoyi da suke tunkara. Ƙwallo 24 kacal suka zara. Yanzu haka sun fafata wasanni 7 a jere ana doke su a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To dai ba wani wasa da zaka iya gani ka ce Barcelona za ta yi nasara ma a kwanakin nan face wannan wasa ƙwarai da gaske. Duk da akwai ƙalubale a cikin sa ɗan takaitacce kamar da mai horo son ya hango, amma idan har suka jajirce suka taka rawa ta hanyar da dace da kuma hanyar da suka saba, kawai za su yi biki ne akan ƙungiyar ta Real Valladolid su samu nasarar ɗiban maki uku su kansa a mataki mai kyau a ci gaba da yaƙin su da neman lashe wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Rabon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Valladolid ta yi nasara a gasar cin kofin La Liga tun farkon watan Janairu. Alhajin Allah, gasar cin kofin La Liga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Valladolid an riga an yi ban kwana, an kuma yi hannun riga gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. A matakin da Barcelona take nazari dangane da wasanta na biyu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan a gasar cin kofin zakaru, dole ne mai horaswa Hansi Flick ya hutar da ɗan wasansa masu muhimmanci domin ya ci gaba da yunkurin wato samun tikitin wannan wasan ƙarshe a gasar cin kofin zakaru a wannan kakan ko shakka babu.
An masa tambaya dangane da maganar sauya tawaga, ya ce tabbas zai ɗan yi canje-canje a tawagar ƙungiyar ta Barcelona domin ganin cewa ya shirya tunkaran wannan wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan. Ya yi bayanin cewa mai tsaron ragarsa Szczesny ƙwarai da gaske wannan shine lokacin da ya dace ya huta a gasar cin kofin La Liga ko shakka babu, kuma ya tabbatar da cewa dan wasa Marc-Andre ter Stegen mai tsaron ragar ƙungiyar, wanda idan baka manta ba ya samu rauni a farkon wannan kakan, ya dawo ƙwarai da gaske. Wallahi ba ku bi hankali ba ko kaga wannan shi menene sunansa Marc-Andre ter Stegen, Allah shi kaɗai na iya na kula shi gasar cin kofin La Liga. Ba ƙaramin ɗan shirme ba ne. Babban taimakon da Allah ya Barcelona a wannan kakan shine raunin da wannan mai tsaron ragan ya samu ga maka. Bari ya buga wasa ɗaya ka gani, ku da kanku za ku ce ina Szczesny kawai ya dace gaba da tsare raga. Rufin asirin ku yanzu shine Szczesny ya riga ya tabbata cewa gurbin ɗan mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen ya ɗauka a gasar cin kofin zakaru, kuma ba shi da rajista, don haka ba zai iya buga wannan gasa ba gabaki ɗaya. Yace to kaga dai ko ba komai an rage mugun iri kenan a gasar cin kofin zakaru, dan billahi lazi ni zan ga maka Ter Stegen mugun iri ne a cikin sansanin Barcelona. Lokacinsa ya riga da ya ƙare a cikin sansanin wannan ƙungiya. Kora shi ƙasar Jamus kawai shine rufin asirin gwanzu. Ku riƙe wannan dan wiwin, wannan dan sigari Szczesny ba kai, wannan dan wiwin ya ƙoƙari, yana kuma kan takarwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan kakar ƙwarai da gaske. Duk da ana cewar matsin lamba da sa ba gogaggen mai tsaron raga ne, bai kamata wani matsin lamba ya buga masa hankali ba. Yayi Juventus ya lashe gasar Serie A nawa da Nabi. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci tana ta sani nasara zai bata maki ne domin ganin kyauta koma tazaran maki guda 7 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan gasa ƙwarai da gaske. Kuma har yanzu mafarkin su na lashe kofuna guda uku yana nan, duk da cewar a gasar cin kofin zakaru akwai jan aiki a gaban zakara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan a wannan gasa ko shakka babu. Babana akwai aiki a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan gasa, amma a wannan matakin suna iya washe kafa su gyara kansu domin ganin cewar sun tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Inter Milan akan matakin da ya dace. Ka san mako mai zuwa za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To dan wannan, dan haka dole su yi nazari mai kyau a wannan wasa. Ɗaukan maki na da muhimmanci a wannan karawa. Ya zama na cewa akalla ko ba komai tazaran maki hudun nan yana nan. Ko kun jefar shi kenan. Duk da wannan lokaci ne mai matuƙar muhimmanci a wannan kakan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, akwai wasa da Real Valladolid wanda shine mafi sauƙi a cikin jerin wasannin. In har suka samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru, sun riga sun tsallaka layi a gasar cin kofin zakaru, kuma babu wata gasa da za su mai da hankali akai face gasar cin kofin La Liga daga yanzu har zuwa ƙarshen kakan wasa. Wanda kamar da ne bayani, sai bayan an karkare kakan wasa gabaki ɗaya kafin a buga gasar cin kofin zakaru wasan ƙarshe, tunda zai zo ranar 31 ne ga watan Mayu na shekara ta 2025. Kaga samun nasara a karawa da Inter Milan yana da muhimmanci, doke Real Madrid na da matuƙar muhimmanci, dan idan suka doke Real Madrid za su samu nasarori a wasa biyu ne kacal, sun kammala gasar cin kofin La Liga, an riga an wuce wajen ƙwarai da gaske. Hansi Flick a bayanan da yi kamar da na faɗa ya ce zai hutar da 'yan wasa ko shakka babu, amma ana ganin cewar a daidai wannan gabar mai horaswa yana lissafin amfani ne da ɗan wasa Ronald Araujo a gurbin lamba biyu a karawansa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan, tunda kamar da ka sani Jules Kounde ya samu rauni, duk da an gan shi a cikin sansanin atisayen Barcelona ya zo shi ma ba a san me ba, amma an dai ɗauko hotonsa ƙwarai da gaskiya je sansanin atisayen. Ya ai zuwansa ba shi ne ke nufin ya yi atisaye ba a daidai wannan lokaci, duk da ban ji manema labarai sun yi tambayar wa mai horaswa Hansi Flick shin yaya labarin raunin wannan ɗan wasa ba. Hansi Flick mai horar da 'yan wasan Barcelona ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci abin da Barcelona ta tasa a gaba shine ta lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ya ce abu ne mai matuƙar muhimmanci a ƙarshe ƙungiya ta lashe gasar cin kofin League na cikin gida. Ya ce gagarumin nasara ne idan har ka samu nasarar haka, saboda hakan ya tabbatar da cewa ka ɗauki lokaci mai matuƙar tsayi kana taka rawa akan mataki wato mai wahala, kuma ka ba da abin da ake buƙata, shi yasa ka lashe gasar cin kofin League na cikin gida. An masa tambaya kan raunukan 'yan wasa. Hansi Flick ya bayyana cewa Alejandro Balde da shi da Robert Lewandowski sai an jira an ga yanayin yadda raunin zai ci gaba daga lokaci zuwa lokaci a 'yan kwanaki masu zuwa. Ya bayyana cewa a wannan mataki shi ma ɗan wasa ma kasa da yake na ƙungiyar ta Barcelona, wanda sai bayan ranakun da 'yan wasan suke atisaye ne za a ga shin ya matakin raunukan nasa yake. Dan ka sani ma Casado tuni dan wasa Lamine Yamal masa maraba da dawowa a cikin wato shafin sa Instagram a sassanin ƙungiyar ta Barcelona. Ya bayyana cewa ba sa so dai su ɗauki Casado akan kowane ɗan wasa, amma dai abu mai kyau ne ƙwarai da gaske abin da yake gani, kuma yana fatan cewa abin da ya gani a sansanin atisayen jerin 'yan wasan ƙungiyar za su tafi da shi karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Valladolid. Hansi Flick shi da kansa ya ce ya kamata Barcelona ta inganta rawar da take taka a ɓangaren ta gida, ta Da inganta rawar da take taka a wajen zira ƙwallaye, dan ya bayyana cewa mutane da yawa suna bayanin cewa salon da Barcelona take amfani da shi salo ne wanda akwai kasada ƙwarai da gaske sosai a ciki, amma ya bayyana cewa irin salon Barcelona kenan, abin da kuma za su ci gaba da yi kenan a wannan kakar ko shakka babu. Karawansu da Real Valladolid karawa ne wanda za su samu dama domin su ci gaba da aikata haka a wato wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Hansi Flick da tawagar 'yan wasansa da ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar akwai wani haɗaka da suka yi da ɗaya daga cikin fitattun mutane a daidai wannan lokaci a duniya, wato Travis Scott, wanda ya kasance mawaƙi ne, ni ina gani ko menene. To dai an buga riguna wanda wannan haɗaka da aka yi ya sa an samu maƙudan kuɗaɗe ƙwarai da gaske. Rigunan ne guda 1899, wanda wannan riguna an buga su kuma an cefar da su akan kuɗi euro, wato euro 399.99, kamar da bayanai suka tabbatar. Barcelona ta samu maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 1.5 kamar da bayanai suka tabbatar. Na zan shugaban buga bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba na yana ta lissafi tun kafin faɗa ma ya san nawa ne kuɗin. Saboda shi ka san dama bayanin sa dake a karkare a matakin nawa aka samu a ko ina shine inda damuwarsa yake a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Barcelona a daidai wannan lokaci. Bara dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, amma bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan gabar Jonathan Tah dan wasa ne wanda tabbas Barcelona tana zawacin sa, amma yarjejeniya bai kammala kulluwa tsakanin Barcelona da wannan dan wasa ba. Shi yasa mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen yake nazari idan har ya dangana Real Madrid zai zo ɗauki wannan dan wasa su tafi tare ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid domin ya tallafa masa. Ka bari mu je Madrid din tukunna a daidai wannan gabar. Eh, bari mu je Real Madrid din, birnin Madrid, mu ga yaya abubuwa suke ci gaba da tafiya a wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, magana ta gaskiya shine akwai matsala na raunuka a cikin sassanin wannan ƙungiya. Amma ka taɓa zama ka yi nazari ka tambayi kanka shin menene abin da yake kawo raunuka? Maganar gaskiya shine ba su shirya tunkarar wannan wasan a haka ba. Ba su shirya ba ko na minti guda. Ka san fa wannan wasanni da kake gani ana fafatawa na share fage, wannan atisayen da ake duk shiri ne domin ganin cewa 'yan wasa sun taka wannan dogon rawa. A cikin kakan wasa abubuwan da masu horasun za su dinga musu ba shi da yawa. Kawai za su dinga tallafa musu ne domin ganin cewa ba su saka kansu a matakin da za su fuskanci wani gwagwarmaya da raunuka sosai ba. Amma wannan wato ƙalubale da suke fuskanta na faɗuwar guzuma na raunuka a cikin sassanin Real Madrid ya nuna maka cewa jikinsu ne ba su kammala shirya shi ba aka fara wannan kakan kawai. Kowa rauni, Ferland Mendy rauni, Antonio Rudiger rauni, Carvajal ya tafi, Eder Militao ya tafi, Alaba ya dawo ya koma. Kowa rauni yake fama da shi a cikin sansanin Real Madrid. Muna kallon karawan City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, ni da ɗaya daga cikin magoya Real Madrid na gidanmu. Muke baga bayanin cewa to yanzu ya za a yi wasan ranar Asabar da wancan ranar Lahadi abubuwa za su kasance. Nace masa yi sai dai Valverde ya buga lamba 2. Aurelien Tchouameni ya buga ɓangaren tsaron baya ta tsakiya. Ya ce min ina to su a tsakiyar fili. Nace masa kuma baka ne. Muka koma tsakiyar fili muka ga monitor kawai aka bar mu da shi sai Jude Bellingham. Nace to ba yanda Carlo Ancelotti iya sai dai amfani da wannan Lorenzo Aguado ko ya ki ko ya so. To mun manta a daidai lokacin da muke wannan jawabi akwai rahotanni da suka fito na cewa dan wasa Jude Bellingham a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid bai kammala atisayen da aka yi a ranar wato Alhamis ba, saboda ya samu wani gagarumin matsala wanda hakan ya tilasta masa ya janye daga wannan atisaye da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid suka ya kuma yi aiki a ɗakin daga nauyi a wato ranar Juma'ar da ta gabata. Nace to kaji sabon rikici, Bellingham din ma yana ƙoƙarin tafiya a daidai wannan lokaci, sai a bar su da monitor shi kadai kawai sai hada balance a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a tsakiyar fili ko shakka babu. Bayanan sun tabbatar da cewa a daidai wannan gabar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta bayyana cewa wannan rauni ba wani abu ba ne da za a buga hankali akai, saboda ba rauni ba ne mummuna a cewar bayanai da suka fito daga cikin sansanin wannan ƙungiya. Bayanan da sun tabbatar da cewa kawai Real Madrid ita kanta ta amince cewa jerin 'yan wasan ta jikinsu ne bai amince da abin da ya faru a wannan kakar ba, kuma ba su shirya yadda wannan kakan wasa ta tafi jikinsu ya yi tsammanin haka ba. Nace to ai kaji bayani ya riga ya fito ga baki ɗaya wannan mataki kamar yadda muke tsammani a cikin sassanin wannan ƙungiya. Amma ɗan wasa na Joan Martinez, bayanai sun tabbatar da cewa ya dawo a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, zai kama atisaye a makon mai zuwa a yunkurinsa na ganin cewa ya dawo cikin sassanin ƙungiyar, shi ma an ci gaba da fafata wasa da shi. Shi ma fa ya faru ribi-ribi, wallahi yana ƙoƙari Juan Martinez ɗin nan zai samu wannan mummunan rauni ya hallaka gwiwarsa shikenan. Yanzu ya tafi amma gashi ya dawo. Yawwa, kakan wasa mai zuwa za a bar Real Madrid da su Juan Martinez kawai. Juan Martinez, Raul Asensio, Lorenzo Aguado duk su za su yi ta buga wasa. Dan ban ga alaman za su ci wani ba. Maganar gaskiya kenan. Da su Antonio Rudiger, su David Alaba, Eder Militao su ne dai za a ci gaba da gwagwarmaya tare da su.
Wanda fa gaskiya akwai sauran rikici kenan bisa ga dukkan alamu a daidai wannan gabar. To mun yi magana dangane da raunukan 'yan wasa a cikin sansanin Real Madrid, mu koma ga matakin mai horaswa Carlo Ancelotti, baba mai furfura nawa. Carlo Ancelotti da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil, bayanai sun tabbatar da cewa bayani bai ƙare ba ko shakka babu. Saboda ƙasar Brazil ɗin yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa tana dakon ba'asi daga bakin Carlo Ancelotti da Real Madrid domin ganin cewa sun samu mafita a tsakaninsu, sun shawo kan kalubalen da yake tsakaninsu domin ganin cewa ƙasar Brazil ɗin ta ɗora daga inda ta tsaya akan maganin yarjejeniyar da ta kulla da mai horaswa Carlo Ancelotti. Ƙasar Brazil ɗin bayanai sun tabbatar da cewa kamar yadda ka sani suna da ajiyayyen yarjejeniya tsakaninsu da Carlo Ancelotti akan zai kama aiki, amma kuma komai yanzu ya ta'allaka ne akan Carlo Ancelotti da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid su kammala dukkan matakai da ake buƙata domin wannan mai horaswa ya bar ƙungiyar ta Real Madrid. Bayanai sun tabbatar Carlo Ancelotti da Real Madrid har yanzu akwai mu'amala mai kyau a tsakanin ɓangarorin guda biyu, kuma ana sa ran cewa a ƙarshen wannan kakan Ancelotti zai ɗauki jakarsa, zai adabo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid din kamar da bayanai suka tabbatar. Amma ƙasar Brazil tana dakon abin kuma bata yi tunanin zai ɗauki lokaci haka ba dangane da maganar mai horsun ya zama mallakin su, kuma suna nan suna jira kafin ya zama da cewa sun riga sun haƙura sun sallami lamarin Carlo Ancelotti gabaki ɗaya, kuma su mai da hankali akan sauran masu horaswa da suke da yaƙinin kawowa domin ganin cewa sun tallafa ƙungiyar su a wato yunkurin su na samun tikitin gasar cin kofin duniya da kuma zuwa wannan gasa gabaki ɗaya. Nace dai tabbas aiki ya same ku, tunda kuna jiran Real Madrid ne da Carlo Ancelotti, wanda Madrid a duniyan ƙwallo yanzu bata san kowa ba sai kanta, ba ruwanta da kowa sai kanta, shi yasa take jin takaici na wannan yarjejeniya da babu mai furfura je kulla, kuma bayanai suka fito a shafukan sada zumunta na cewar ƙwarai da gaske mai horaswan ya samu aiki. Bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ƙasar Brazil tana nan tana ci gaba da takon wannan bayani, kuma duk tashin hankalin da aka yi yanzu ya riga da ya wuce, wato ɓangarorin duka sun da an ci gaba da tattauna, kuma ana sa ran cewa tabbas za a samu mafita nan ba da jima ba domin ganin cewa Real Madrid din ta ci gaba da yunkurin ka sabon mai horaswanta, ita ma ƙasar Brazil ta ɗauki Carlo Ancelotti zan tafi. Wanda bayanai sun tabbatar da cewa shi ma Santiago Solari ya riga ya samu tabbaci da kuma yaƙinin cewa shine mutumin da zai jagoranci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a gasar cin kofin Club World Cup da za a fafata a ƙarshen wannan kakan. Nace to ai shikenan, ya zo ya kama aikin, ya zo ya kama aikin na wani ɗan takaitaccen lokaci, ya fuskanci ƙalubalen da zai fuskanta, ya karɓi zagin da zai karɓa, ya ɗauki jakarsa ya ƙara gaba. Bari ka ji mai horaswa mai wayo. Xabi Alonso ba, ban taɓa tunanin Xabi Alonso yana da wannan irin wayan ba sai yanzu. Dan bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana so ta ɗauko mai horaswa Xabi Alonso ne domin ganin cewa ya jagoranci tawagar ƙungiyar. Dan idan baka manta ba, akwai bayanai da suka fito na cewa tabbas Real Madrid ta alƙawari wa 'yan wasanta ba mai horaswa na wucin gadi ba ne zai ɗauke su zuwa gasar cin kofin Club World Cup a ƙarshen wannan kakan. To shi yasa take wannan yunkuri na ganin tana so ta kawo wannan mai horaswa domin ya jagoranci wannan ƙungiya a wannan gasa. Amma shi Xabi Alonso an bayyana cewa yana ganin abin a matsayin wani kasada ne, domin ganin cewa idan ya zo ya karɓi aiki a wannan lokacin ba zai samu isasshen lokaci da zai atisaye tare da waɗannan 'yan wasa su fahimci abin da yake so su fahimta ba, kuma 'yan wasan sun riga sun ƙare sun gama gajiya. Don haka ya ce baya so, shi ya fi so sai watan Yuli ya zo ya kama aiki, saboda yana ganin cewar akwai rikici ƙwarai da gaske a gabansa. Shi yasa wasu rahotanni ma tuni suka alamta cewar ƙungiyar ta Real Madrid ta riga ta amince damammakinta na ɗaukan wannan mai horaswa jagoranci tawagar ta zuwa gasar cin kofin Club World Cup damammakin 'yan kaɗan ne ƙwarai da gaske. Sai ga bayanai da suka fito daga bakin Xabi Alonso wanda ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ba shi da wani abin faɗa dangane da rahotanni da suke alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, sai dai a jira gani. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ba shi da lokaci ko na minti guda, kuma ba shi da abin da zai faɗa dangane da wannan bayanai gabaki ɗaya da suke alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya ce a daidai wannan lokaci abu mafi muhimmanci shine su mai da hankali akan abubuwan da suke tafi a gabansu a Bayer Leverkusen, shine kawai maganar gaskiya. Nace to shikenan, mu ajiye bayanai da suke alakanta ka da Real Madrid, amma fa a Real Madrid in ka zo ka sani cewa aiki ba zai yi kai kaɗai da 'yan wasan da suke da shi ba yanzu, dole sai ka ce fa ina cikin bincike na kawai ina ƙara gaba, sai ga bayanai da suka jaddada cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ƙungiya ce wanda a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa tana da masaniyar cewar mai horaswa Xabi Alonso ya buƙaci ɗan wasa Arda Güler a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen. Shi yasa ake ganin ɗan wasan zai samu ƙarin lokaci, za a ba shi dama a cikin sansanin Real Madrid ya murzali da a wato wasa da za su fafata ƙarƙashin jagorancin wannan mai horaswa. Nace to Arda Güler ai mallakin Real Madrid ne.
Ana iya cewa kawai lokaci ne tsakaninsa da buga waɗannan wasanni da ake tunanin zai buga. Amma ya bayanin inganta tauka a cikin sassanin wannan ƙungiya. Bayanai sun tabbatar da cewa Miguel Gutierrez ɗan wasa ne wanda ana ganin babu tabbaci yanzu dangane da dawowarsa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, saboda gwagwarmayar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Girona ta yi a wannan kakan, wanda wannan abu ya shafe shi matuƙa. Ana ganin cewa ba zai taka wata rawa muhimmiya ba idan ya zo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Da ci to wa za ku kawo yanzu in ba ku ɗauko Miguel Gutierrez ba? Milos Kerkez, akwai aiki a gaban ku. To ina ƙara gaba kuma sai ga bayanai da suka tabbatar da cewa Yuni Kalifat da shi da mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sun fara bibiyar lamarin ɗan wasa Alvaro Carreras na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Benfica, kamar da bayanai suka tabbatar. Dan Allah jama'a, ina saje fulka daga halan Madrid an kuma haba Madrid shikenan ya ɓace ba, wallahi ya ɓata. Ka Madrid sun sha duka ba tunda Arsenal suka ba su kunya, sun yi ta hayani, akwai kwamba akwai kwamba, remontada shikenan, aiki sai jike. To Alvaro Carreras, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Real Madrid tana bibiyar lamarinsa a daidai wannan lokaci. Ci gabansa yanayin inganta kansa a shekarun da suka gabata, kuma suna ganin cewa nan ba da jimawa ba za su yanke hukuncin cefano shi, kamar da bayanai suka tabbatar. Kuɗin fansarsa euro miliyan 60 shine abin da bayanai suka faɗa, wanda wasu rahotanni sun nuna cewa kamar Madrid tana ƙoƙarin shiryo wani lissafi ne, za ta je ta zuga Manchester United ta cefano ɗan wasan ta gida, dan suna da kuɗin fansa yarjejeniyar euro miliyan wato 18 akan wannan ɗan wasa. Suna iya zuwa su biya kuɗin sai da gida. In ya dawo sai Madrid ta ɗan rage wani abu sai ta saye shi akan wannan fan euro miliyan 50 ɗin, kamar da bayanai suka tabbatar. Da ci cutan ku za su yi in suna so su je su saye shi, su je su saye shi, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Idan Real Madrid tana buƙatar ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ya murzali da a gasar cin kofin Club World Cup, tabbas sai ta biya wasu ɗan kuɗaɗe wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, ko kuma ɗan wasan ya haƙura da albashinsa na wannan watan, wato watan Yuni kenan gabaki ɗaya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace to nawa ne albashin nasa? Dududu ta fi wani fan 300,000 ne. To ana maganin za su biya kuɗin da za su biya wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin ma ƙasa da fan miliyan 1 ne. To kaga dai gabaki ɗaya ana iya cewa idan suna so za su iya yin wulaƙanci wa Liverpool ɗin, su karɓi wannan kuɗi, su karɓi wannan ɗan wasa, su kuma ajiye shi domin ganin cewar ya buga musu wasa a wannan gasa. To dangane da ɗan wasa William Saliba, wanda rahotanni sun ce Arsenal ɗin ta bayyana wa Real Madrid ƙofar ta a buɗe yake da ganin an yi musanyar ba ni gishiri in baka manda. Yawwa, musanya ce za a yi, su ba da William Saliba a ba su ɗan wasa wato Aurelien Tchouameni. Amma da rahotannin suka fito da aka tambayi Arteta a ganansa da manema labarai, ya ce shi da ya san yayi magana da Saliba. Saliba ya bashi tabbacin cewa babu ƙungiyar da za shi a duniyar ƙwallon kafa yanzu, kuma yana jin daɗin kasancewarsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ya ishi Madrid haka, ya ishe su haka. Muna da Chelsea a gaban mu, muna da Liverpool a gaban mu, muna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, mai horaswa Ruben Amorim ya gana da manema labarai a daidai lokacin da su ma suke ƙoƙarin tunkarar mako mai matuƙar muhimmanci a kakan wasan ƙungiyar, saboda suna da wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Athletic Bilbao a gasar cin kofin Europa. An masa tambaya dangane da shin wai menene dalilin da yasa a gasar cin kofin Premier 'yan wasan rawar da suke taka daban da rawar da suke taka a gasar cin kofin Europa. Ya ce a wannan matakin bayani akan wannan lamari na da matuƙar wahala ƙwarai da gaske, musamman la'akari da irin lokacin da ƙungiyar ta Manchester United ta tsinci kanta a cewar wannan mai horaswa. Ya ce tabbas suna sane da cewar akwai wato bayanai da suke tabbatar da cewar wannan bayani na samun nasarori a kowane wasa yana nan akan kafaɗar su, kuma bayanan sun tabbatar daga bakin mai horaswa Ruben Amorim cewar tabbas yana da matuƙar wahala domin ganin cewa yayi bayani kan wannan lamari a daidai wannan lokaci. Amma ya tabbatar da cewa a wannan lokacin da ake dole ne kawai su ɗauki kasada, kasada kawai suke ɗauka, kuma ya bayyana cewa dole ne su yi wannan, babu yadda suka iya, shine rufin asirin ƙungiyar. Ya bayyana cewa a wannan matakin ba su da isassun 'yan wasa da za su buga kowane gurbi a cikin tawagar Manchester United ɗin. Ya ba da misali da Mazraoui. Ya ce Mazraoui yanzu haka yana kan matakin da zai iya samun rauni ne a kodayaushe, don haka dole ne sai sun ɗan jinkirta tawaga, sun ɗan takaita tawagar ƙungiyar ta Manchester United, sun kuma yi lissafi da shirin tunkarin wasa a ranar Alhamis a cewar wannan mai horaswa. Ya ce duk wani ɗan wasa da ake ganin zai iya samun rauni ba zai buga wannan wasa ba. Na ce to kuma sai menene abin buga hankali a ciki? Yanzu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila wani abu manyan za su yi ne su koma mataki na huɗu ko na biyar? To ina ruwansu da gasar cin, babu abin da za su yi yanzu haka a gasar cin kofin Premier su samu matakin murzali da a gasar cin kofin zakaru. To sai me? Sai ka mai da hankali akan gasar da zaka iya samun wannan tikiti na gasar cin kofin zakaru, kuma shine abin da Ruben Amorim yake a cikin sassanin Manchester United a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa hankalinsu yanzu ya karkata ne akan wato ceto 'yan wasansu daga maganan ƙalubale na samun rauni a cewar wannan mai horaswa.
Ya bayyana cewa a daidai wannan gabar dole su mai da hankali kuma su yi yunkuri na ganin tabbas sun ba da iyakan abin da za su iya bayarwa a kowane wasa, saboda suna buƙatar su yi gasa dama a kowane wasa su lashe wannan gasa, saboda su ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ne a cewar mai horaswa. Ya bayyana cewa ba abu ne mai kyau ya faɗa haka ba, amma shi ya sani mutane za su fahimci abin da yake ƙoƙarin faɗa saboda yanayin wato matakin da suka tsinci kansu a ciki. Ya ce babu magana ta kasa da rauni akan kowane ɗan wasa a cikin sansanin wannan ƙungiya, hankalinsa kawai zai fi karkata ne akan yadda za a su kawo wannan kofi na gasar cin kofin Europa gida. Amorim ya bayyana cewa dole ne ɗan wasa su fahimci cewa ƙwarai da gaske za ka iya murzale da a ranar Alhamis, ranar Laraba ko in ce a ranar Lahadi, ka kuma murzale da a ranar Alhamis kamar da wannan mai horaswan ya bayyana. Ya bayyana cewa fahimtar hakan da jerin 'yan wasa za su yi yana da matuƙar muhimmanci a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Manchester United, saboda dama abin da aka san Manchester United da shi kenan, su yaƙi a kowane gasa, su yaƙi a kowane wasa, su yaƙi lashe kowane wasa kamar da mai horaswan ya bayyana. Ya bayyana cewa kowane gurbi a gasar cin kofin Premier yana da matuƙar muhimmanci saboda akwai 'yan silalla da ake bayarwa, kuma suna buƙatar waɗannan 'yan silallan a wannan mataki a cewar mai horaswa Ruben Amorim. Ka ji lissafinsa. Ni ne shi ba wani babban dan wanda su Eriksen kawai zan sa Victor Lindelof tun daga shi Matthijs de Ligt ya dawo, inda zai iya buga wasa na biyu shikenan. Amma de Ligt yana iya buga wata wasan ya buga ranar Alhamis din shi ba. Matthijs de Ligt, Amad Diallo duk za su iya buga, Christian Eriksen duk za su iya buga. Amma kaga Casemiro ba zan taɓa saka Casemiro, Bruno Fernandes da ɗan wasa Alejandro Garnacho duk ajiye su zan yi. Billahi lazi da Patrick Dorgu da aka ce ya gaji, Mazraoui duk ba za su buga ba. Hatta Onana sai na ajiye shi a benci ya jira. Yau a saka Bayindir ko me je zo a wannan kara ba shi da wani amfani. Ko manta da wani hayaniyan wai gurbi gurbin gasar cin kofin menene mai wai gurbi gurbi za a samu kuɗi, za a samu kuɗi. Manyu duk tsiyarsu ba za su kai na 10 ba. Ku je ku inda za ku samu kuɗi da yawa kuma ku samu tikitin gasar cin kofin zakaru. Ku yi abin da ya dace ko a kakan wasa mai zuwa shine abin da ya dace a wannan kasuwa. Dan Amorim yana buƙatar kuɗi ko shakka babu. Amorim ya tabbatar da cewa rashin ɗan wasa irin Amad Diallo tabbas gagarumin rashi ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, amma yanzu haka da suka same shi ya dawo tabbas babban kamu ne a gare su, kuma sun samu ƙarin ɗan wasa guda ɗaya wanda zai ci gaba da buga musu wasanni daga yanzu zuwa ƙarshen kakan wasa. Za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato menene sunansu ne ba ƙungiyar Brentford a ranar Lahadi mai zuwa. Wannan wasan ne da zaka iya cewa kawai su shirya domin tunkaran Athletic Club shine abin da ya dace. Ana ta bayanin cewa wai manyan magoya bayan su ba su da ƙwarin gwiwa, suna ganin cewa za a zare waɗannan ƙwallaye. Nace ni dai na kalli Manyu a wannan kakan zan iya gaya maka tabbas babu yanda za a yi Athletic Bilbao ta zira ƙwallaye har guda 4 a ragar Manyu, Manyu ba ta zira ƙwallo ko ɗaya ba. A radon Allah ba zai yi ba. Ni zaka ce na gaya maka wannan bayani ba zai taɓa yiwuwa ba. In dai Bilbao za su ci ƙwallo 1, 2, 3, United ma za su ɗiga ɗayan nan kan. Ɗayan nan kan za su ci su ma a banza a wofi, kuma ka san daga zanzara ɗaya shikenan wasan ya riga da ya ƙare. Magana ya riga da ya ƙare, suna ta wani hayaniya ne kawai na kallon su, amma babu yanda za a yi haka ya faru ko na minti guda. Wani tsoro da ake ji duk wannan ba shi ba ne. Na gaya maka duk ya digiri za ga manyu sun ci wasan nan. Ina ga ma gaskiya ne. Yawa, amma bari mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance ƙwarai da gaske. Wasa da Manchester United za ta murza a ƙarshen wannan mako da kuma wasan da za ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao a gasar cin kofin Europa ta nahiyar Turai. Ka san me? Mu karkare ta a sansanin Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Dan jerin ƙungiyoyin guda biyu za su tunkari junansu a ƙarshen wannan mako. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool Arne Slot shi ma ya gana da manema labarai a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa a da aka masa tambaya dangane da lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ya bayyana cewa tun daga ranar Lahadi tabbas 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool sun ji daɗin kansu kuma sun ji daɗin matakin da suka tsinci kansu. Har ma ya tabbatar da cewa tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool Jurgen Klopp ya kira shi a waya tare da taya shi murna ƙwarai da gaske saboda rawar da jerin 'yan wasan suka taka suka kuma samu nasarar girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya bayyana cewa ƙwarai da gaske a sauran wasannin da suka rage zai yi yunkuri na ganin ya ɗan caccanja tawagar ƙungiyar ta wato Liverpool, amma ya bayyana cewa ba kowane ɗan wasa zai canja ba, zai fara dama ne wasu 'yan wasa su ma su shiga cikin wannan tawaga na Liverpool ɗin su taka rawar gani. Ya bayyana cewa za su shiga wasannin su guda huɗu na ƙarshe da yaƙinin lashe suka baki ɗaya cewar wannan mai horaswa. Ya bayyana cewa abin da za su fita yi kenan a daidai wannan lokaci kamar yadda mai horaswan ya bayyana. A shirin su na tunkaran kakar wasa mai zuwa, Arne Slot mai horar da 'yan wasan Liverpool ya bayyana cewa akwai abubuwa da dama ƙwarai da gaske wanda suke sauya fasalin kakan wasa su kuma tura kakan wasa ta kai mataki na gaba. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin tambaya da aka masa dangane da shin wato a daidai wannan lokaci Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin da ba za ta murzali da a gasar cin kofin wato Club World Cup ba, shin ya hakan ya kasance wani dama ne a gare ta domin ta shirya kakan wasa mai zuwa? Mai horaswan ya bayyana cewa abin da ya sani mafi muhimmanci a wannan mataki shine lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, wanda zai taimaka musu domin kasa bin 'yan wasa shikenan. Ka gane cewa ya san me yake hange kenan. Allah, gasar cin kofin Club World Cup ɗin nan shirme ne. Maganan gaskiya, duk ƙungiyar da za ta buga wasa a radi ta sha wuya. Kamar yadda yake faɗa lokacin da muke kallon karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da Wolves, ɗan Real Madrid ne yake kaga Barcelona ba za su murzali da a gasar cin kofin Club World Cup ba, kai tsaye sun saka kansa a matakin da ke gaba da mu a kakan wasa mai zuwa kenan. Yace to ai kaji ku da kanku kun fara wannan nazarin tun kafin aje ko ina. Shi ma Arne Slot ɗin ya sani. Yawa, ya san da wannan bayani ga baki ɗaya cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Liverpool, amma bara mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a daidai wannan lokaci a cikin sansanin wannan ƙungiya. Arne Slot ya tabbatar da cewa Conor Bradley ɗan wasan sa na baya ya dawo kuma ya shirya tunkaran wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea a ƙarshen wannan mako, a cewar wannan mai horaswa. Dangane da makoman Trent Alexander-Arnold, Arne Slot ya bayyana cewa babu wani sabon labari. Yawa, da akwai sabon labari da za a ji shi daga bakin su, amma a wannan mataki ba wani abu makamancin bayani kan makomar wannan ɗan wasa, a cewar mai horaswa. Mai horaswa Enzo Maresca na Chelsea ya tabbatar da cewa za su iya ƙoƙarin su domin ganin cewa sun karrama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da wato wannan karrama su da za a yi lashe na gasar ajin Premier da suka yi, kamar da mai horaswan ya bayyana. Ka sani kowace ƙungiya dama in ta lashe gasar ajin Premier sai an yi wannan line sun fito an tafa musu. Ya ce tabbas sun lashe gasar ajin kofin Premier ta ƙasar Ingila kuma sun cancanci a karrama su, a cewar wannan mai horaswa. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci yana sa ran 'yan wasansa za su ji a cikin zukatansu cewa su ma wata rana suna su tsinci kansu a wannan mataki na wato a tafa musu domin ganin cewa an karrama su a matsayin zakaru a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, kamar yadda wannan mai horaswa ya bayyana na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Akwai aiki a gaban ku. Ya akwai aiki a gaban ku, jan aiki ma kuwa. Amma mai horaswan ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ko in ce a rahotannin da suka fito bayan ganawansa da manema labarai, mai horaswa Enzo Maresca an bayyana cewa ya yi imanin idan har ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana so ta rage tazaran da ke tsakaninta da Liverpool da kuma yaƙin lashe manyan kofuna tare da ƙungiyar Liverpool, sai ta ci fano gogaggun 'yan wasa wanda za su zo su taimaka ƙungiyar. Kaji ya fara dawowa kan matakin bayanin da muke kenan ai. 'Yan wasan duk sun tara yara ne irin su, kawai yara ne irin su iri ɗaya shikenan. Ba wani gogaggen ɗan ƙwallo da zai zo ya tallafa wani yayi wani abin kirki a cikin tawagar ƙungiyar. In suka je gasar cin kofin zakaru a haka ne ma za su gane Allah ɗaya yake, kuma za su gane da ruwa ake shayi ƙwarai da gaske. In suka samu wasu ƙungiyoyi suka musu tatsan hanji, wasu suka musu dukan ƙyalli, za su gane cewa tabbas Allah guda ɗaya yake, za kuma su koma kasuwa da ƙarfinsu domin ganin cewa sun inganta wannan tawaga a kakan wasa mai zuwa. Ka san me kai kanka, ka san na riga na ƙare daga cikin yadda nake magana, ka san na gaji. Yawwa, mu tara kawai a faifan bidiyo na gaba. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.